Tura sako ba.
Sauraron Equity FM kan mita 103.5 a zangon FM.
Dan Allah karki bar ni mai.
Samadala na ci gaba da kasancewa da gidan rediyon tarayyar Najeriya Equity FM birnin Kebbi mai watsa shirye-shiryenta a kan mita 103.5 kan zangon FM kawa abokiyar sauraro. Kamar yadda muka alƙawanta muku, muna nan tafe tare da matashin jarumi mawaƙi wanda tauraruwar shi take haskawa kuma mawaƙin wannan gidan na rediyon tarayyar Najeriya Equity FM birnin Kebbi. So kamar yadda na faɗa, waƙan shi ita ce za ta fara gabatar da shi. So duka waƙoƙin da muka yi amfani da su a yanzu, ina ga duka waƙoƙin ba baƙin masu sauraro ba ne. Amma dai aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Haka Hausawa suka ce. To da farko dai sunana Muhammad bin Umar Al'emma, kamar yadda masu sauraro suke saurara. Yau na baƙunci gidan rediyon Equity FM, zuwa da kai ya fi saƙo ko?
Haka.
To takanas ta garinmu yau gani a gidan rediyon Equity FM.
Ta Kano.
To takanas ta Kano in faɗa gaba ɗaya ko?
Eh, ka san akwai wani shiri da muke Kasuwa Gidan Ciniki. So Abubakar Muhammad Tunga idan za a ce takanas ta Kebbi.
Ha, takanas ta Kano dai.
To kaga tunda yana Kebbi, to shi Kebbi yake amfani kuma shi yana Kebbi.
To shi yasa ni kuma nace takanas ta garinmu yau gani a gidan rediyon Equity FM.
To yamma muna maka barka da zuwa.
Ni ma ina wa gidan rediyon Equity FM fatan alkhairi, sannan ina wa ɗaukacin al'ummar jihar Kebbi barka da sallah.
To masha Allahu. Fatan ka same mu cikin ƙoshin lafiya da yake ka sha hanya.
A gaskiya na sha hanya. Hanyar ku da daɗi.
Dama ka sai ta hanyar lafiya.
A bita da shekara ba. Na ji daɗin kuma zuwa jihar Kebbi, gaskiya kun iya tarbar baƙi. To da saura dai da ban zama ɗan gari ba, yau na shigo. Don haka na ga gari kowa ana ta walwala, ana ta bukukuwan sallah. Wannan ma ya sa na ji daɗi kuma na yi farin ciki. Sai kuma na shiga garin in ga me zan tarar.
Ok, to ina ga ka dai je masallacin Idi ko?
Ƙwarai kuwa, na je na yi sallar Idi.
To ya ka ga yanayin Idi?
A gaskiya alhamdulillah, al'ummar Kebbi ana fitowa sosai gurin ibada. Masha Allah. Tabbas garin mutanenmu ne, garin musulmi ne.
To muna godiya ƙwarai Muhammad Al'amma, ina ga kai ba baƙon wannan gidan ba ne da yake ko a waccan sallah, ƙaramin sallah, mun yi program da kai kai tsaye, amma wannan ta a tarho da muka tattauna. So ina ga waɗanda ba su san waye Muhammad Al'amma ba ɗaiɗaiku ne.
Nakan iya cewa haka, musamman ma masu sauraron gidan rediyon Equity FM.
Wannan waƙan ya ma baitin ta yake?
Wacce kenan daga ciki? Waƙar gidan rediyon Equity FM?
Eh.
To bari in gani, nakan iya fara daga kan amshin. Mu je gidan rediyon Equity tashar al'umma, a fagen nishaɗi faɗakarwa ita ce a sama. Ina fatan masu sauraro ba su ci gyara na ba.
A'a, ba a ci ba.
To masha Allah.
Da ba an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Haka dai aka ce.
Yauwa, to kaga duk wanda ya ji wannan baitin ya san eh lallai
daga bakin
mai ita.
To ga ta nan dai.
To da saboda waɗanda suka zo a daidai wannan lokacin, wato waɗanda suka kunna rediyon su, to muna so a masu bayani a taƙaice waye Muhammad Al'emma.
To Muhammad Al'emma dai karo na farko shine Muhammad Al'emma, ko kuma a ɗauko abin daga asali kamar yadda mai tambaya take buƙata, ko kuma in ce yadda mai sauraro yake buƙatar fahimta. To na farko dai sunana Muhammad bin Umar wanda aka fi sani da Muhammad Al'emma. An haife ni a jihar Borno State a cikin wani gari da ake kiransa da Dabar Masara a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kukawa Local Government. Lissafin da tsawo.
Haka ne.
A nan na taso na fara tasawa, da bayan nan ne kuma na dawo jihar Jigawa, wanda a nan ne kusan ma zan ce na yi wayo na girma a nan gaba ɗaya jihar Jigawa. Saboda a nan na yi karatu tun daga kan firamare zuwa matakin sakandare. Bayan nan ne kuma Allah ya yi canjinsa har ta kasance Muhammad Al'emma yanzu yana zaune a cikin garin Kano, a jihar Kano, a cikin garin Kano. Ina zaune a nan nake gudanar da dukkan wasu al'amurana na rayuwa. Hasali a nan nake gudanar da dukkan wasu harkokina na waƙa. A yanzu dai nakan iya cewa ni ɗan Kano ne.
Kanawan Dabo.
Ƙwarai kuwa.
Kano ta Dabo tumbin a daidaita.
Tumbin giwa dai.
Tumbin a daidaita.
Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fi ka.
Anya.
Ai haka batun yake, babu ja.
Da ja fa. Kana cikin Garin birnin Kebbi, Kebbi.
Ina ja. Ina cikin garin birnin Kebbi.
Kuma ai ko in ce Sokoto, yadda kuke kiran Sokoto.
Yawwa, gaba ɗaya don mukan iya ɗaukar yankin tun daga kan Zamfara, Zuwa Kebbi duka a matsayin Sokoto.
Zamfara, Sokoto zuwa Kebbi.
To ai kuma ba wani hanzari ba gudu ba. Ai ni kaina ɗan Sokoto ne.
Da kyau.
Ƙwarai kuwa.
So don haka sai a ja baki a yi shiru.
Ai asalin Basokoce ne ni ko daga magana. Duk wanda ya ji yakan iya ganewa ni Basokoce ne. Don haka wasu sauran abubuwan da na faffaɗa misali a cikin kamar tarihi na, wannan abu ne da yake da ya samu asali. Amma asalin Muhammad Al'emma da za a bibiya ko kuma in ce da zan faɗa, tabbas tabbas ni ɗan Sokoto ne. Basokoce ne ni na asali ma kuwa.
To Muhammad Al'emma, da yake kai ba baƙon wannan gidan ba ne, kuma ma masu sauraro sun san waye Muhammad Al'emma. To a cikin waƙoƙin da kake yi, wani za ya so ya sani ya ce, a to shi wannan wace irin waƙa yake? Hip hop yake, nanaye ko kuma waƙoƙin siyasa da sauransu haka?
Gaskiya ne. To nakan iya cewa Muhammad Al'emma ya kasance mawaƙi na Hausa. Abin da ya sa na ce na kasance mawaƙin Hausa, duk wata waƙa wadda aka ce yau da yaren Hausa ake yin ta. Kama daga kan waƙar hip hop ɗin, waƙar siyasa, duk wata waƙa da Bahaushe yake yi, nakan iya cewa ni Muhammad Al'emma alhamdulillah ina kwatantawa cikin ikon Allah kuma ana samun abin da ake so, ina samun abin da nake so. Hasali masu sauraro masu suna bani gudunmawa 100% kan cewa yes ina yin try. Don haka duk wata waƙa da ake yi da Hausa ina ƙoƙarin yin ta. Don haka ni mawaƙin Hausa ne gaba ɗaya.
Komi da ruwanka. To Muhammad Al'emma, kar da cika ka da surutu, ina ga za mu ɗan je mu ɗan kurɓa ruwa mu dawo. Ko shayi za a sha mai ɗan zafi zafi.
A'a ba, ai yau sallah sai dai a yi batun.
A'a ha. So ina ga za mu shaƙata da wannan waƙin mai taken Wasiƙar Ƙauna kafin mu dawo ko?
To masha Allah.
Barkanmu da dawowa inda muka dawo, wato domin ɗorawa daga inda muka tsaya. So Muhammad Al'emma, ina fatan ka gama kurɓa shayin naka.
A na gama. Ko kuma in ce mun gama kurɓa shayin namu.
To masha Allahu. A wannan waƙin mai taken Wasiƙar Ƙauna.
Wasiƙar Ƙauna.
Har yanzu ana rubuta leta ne? Ita wasiƙa ana rubuta wasiƙa?
Ai shi so ba a canza mai wasu abubuwa. Don haka duk wani abu da ake yi a lokacin baya, tun daga kan kakannin kakanninmu har izuwa yanzu, in dai akan soyayya ne, to tabbas ana maimaita irin wannan abu.
Ka ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu tun da an aika wasiƙan kuma an samu Yawwa, har da wani za a je ƙasan waje a hau shilo a zagaya.
Kuma an samu amsa. Tabbas Na ai an riga an amshi wasiƙa har mai wanda ya yi wasiƙa ya samu shiga kenan.
Ƙwarai kuwa.
Don haka magana ciniki ya faɗa ko?
Eh. To da yake ka ce kana waƙan hip hop ko?
Ƙwarai kuwa.
To amma ban taɓa jin kaman ka yi waƙan hip hop ba. Ni dai ka ga da yake muna amfani da waƙoƙinka da yawa.
Waƙoƙin iya waƙoƙin soyayya nanaye zan nakan iya cewa iya su kuka fi amfani da su ko?
Amma
Haka ne.
To za ka ɗan yi mana baiti ɗaya.
To akwai wata sabuwar waƙa da muka yi ba ni kaɗai ba ma. Tare da ni da waɗansu abokanai na ne. Akwai Skybi da Mr. D. Muka yi wata waƙa sabuwa. Kwanan nan ma za a sake ta, ina tunanin next week ranar Juma'a mai zuwa a saki waƙar.
Allah ya kai mu.
Sunan waƙar Budurwata. Nakan iya tuna baitin in ban manta ba. Nake cewa, ni kam da ka zagi budurwata har gara ka mari ƙanwata, idan na fito ma fafata koko na yi ma babbar kyauta akan ka taɓa mini ƴar gata. To zan iya tsaya daga iya nan.
So ina ga gaskiya wannan waƙan bara na so na ji ta gaba ɗaya.
Kafin ku ji da kanku.
Mai sauraro sai ku biyo mu sai mu ji saƙon da wannan waƙan take ɗauke da shi, gaskiya za ta yi citta. Lallai wannan budurwar ƴar gata ce. Da a taɓa ta da a zage ta ma gara a mare.
Da a kai, to ai budurwa ba wasa ba. Matsayin ƙanwa daban, matsayin budurwa daban.
To Allah ya sa dai ka ama wani kiwo.
A gama faɗa a kanta kuma a ce
A to let kuma ya zo ya yi wuf da ita.
Haka ne.
Gaskiya waƙan ta yi min daɗi sosai kuma na san
To Allah sa ta yi wa mai sauraro ma daɗi.
Na san ko mai sauraro yanda ya ji baitukan nan ko zai so a ce ya ji ƙarshe ya abin zai kaya.
Gaskiya dai kam.
Anya ko kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
A za ta biya kuɗin sabulu.
To muna fatan haka.
Dan ma nakan iya cewa ta riga ma ta biya kuɗin sabulu.
To Muhammad Al'emma, da yake ka fitar da album.
na 2022. Ka yi waƙoƙi da yawa na shekara ta 2022.
Gaskiya.
Waƙoƙi da yawa. So a ciki na ɗan ji wata waƙa wadda aka yi. Waƙan ta min daɗi sosai. Kuma ai sai saƙon da ake so a isar sai ya bani mamaki.
Okay.
Ni da ƙawata.
Ni da ƙawata. Okay, ƙwarai kuwa. Ni da ƙawata waƙa ce da nakan iya cewa ta zo da wani sabon abu ko kuma idan aka koma ɓangaren kamar mata, labarin da waƙar, saƙon da waƙar take isarwa gaskiya ba kowace mace ce za ta iya yarda da shi ba ma. Saboda hasali na ɗan samu challenges ma da yawa a gurin wasu mata. In suka ji waƙar su ce kai haka ya za a yi ta faru? Saboda mata suna da kishi. Ita kuma waƙar Ni da Ƙawata abin da take nuna shine kamar ke.
Bari mai sauraro ya ji, amma ni waƙan ta min daɗi, amma fa gaskiya. Waƙan Amma ba za ta Ta yi daɗi.
Hakan ba za ta yi ba kenan. Waƙan ta yi daɗi. Amma kuma saƙon waƙar fa?
Saƙon ni dai gare ni. Anya, amma ban sani ba mai sauraro. Ka san aka ce ra'ayi riga.
Ra'ayi riga, kowa da irin tasa ba. Gaskiya.
To, masu sauraro sai ku biyo mu. Wannan waƙar ta min daɗi, amma dai ni na kama abin ba za shi yi ba.
Saƙon ma ya miki daɗi kenan.
Anya.
To ai abu ne mai sauƙi.
Ko?
Kamar soyayya ce, kina soyayya alal misali, ko in ce wata tana soyayya da saurayinta. Kina soyayya da saurayinki kuma gashi kina da ƙawarku wadda kin shaƙu da ita. Irin tight friend ɗinki ɗin nan. Bayan ganin yanayin alaƙar ku da ita da soyayyar da kike yi wa saurayinki, sai ki ba shi dama in zai iya aure ku ku biyu gaba ɗaya. Ina ganin haka abu ne mai sauƙi. Yauwa, don kar ku rabu.
Don kar su rabu.
Don kar su rabu. Ba maganar wai ita ta je tana kewarki ko ke ki je kina kewarta. Kun riga kun zama tsintsiya, tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Kuna tare ko da yaushe. Ina ganin haka zai fi. Don haka saƙon da waƙar Ni da Ƙawata take isarwa wannan abu ne mai sauƙi. Da ace ma 'yan mata za su gane su dinga yin wannan ba ƙaramar dabara ba ce. Da an samu zaman lafiya ba maganar kishi.
Ni ban ce komai ba. A'a ha. To masu sauraro, ina fatan wannan waƙan za ku ba da naku ra'ayi idan muka buɗe layin waya. To Muhammad Al'imma, da yake ka yi waƙan hip hop kuma kana yin na in ce dai komi da ruwanka.
Kamar yadda na faɗa ba.
Eh, to ina ga muna da wata waƙa taka ta abin nan begen fiyayyen halitta. So na ce eh tabbas Emma komi da ruwanka ne bai bar ko ina ba.
Gaskiya ne, saboda ita waƙar yabon Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam nakan iya cewa ita ce ma farkon waƙoƙin da na fara. Duk da cewa ba ita ce waƙar da na fara zuwa studio na rera ba. Amma tun ban iya rubutu ba ma ita su ne waƙoƙin da nake rubutawa, waƙoƙin yabo. Tun in na rubuta, to saboda lokacin ba waya ma, in kai ka rubuta abun ka zo ka ajiye, in ka ɗauko za ka karanta sai dai ka karanta shi a matsayin rubutu. Saboda me karin waƙar ka riga ka manta. To nakan iya cewa waƙoƙin yabo su ne waƙoƙin da na fi rubutawa a da tun Islamiyya.
Ka ce abin a jini yake tuntuni.
Gaskiya dai abin tsohon al'amari ne.
To ka yi aƙalla waƙoƙi nawa? Kamar in ce kafin mu je da waƙoƙi guda nawa, kamar tun wace shekara kake kana waƙa?
Da fara waƙa?
Eh.
Eh to gaskiya da fara rubuta waƙa shine ba zan iya cewa ga adadin shekarun ba gaskiya da jimawa. Kawai dai kamar yadda na faɗa tun ina yaro ƙarami, duk da yanzu ma yaron ne. To amma dai fara rubuta waƙa tun ina yaro ƙarami gaskiya na fara. Fara rera waƙa a studio kuma aƙalla yanzu ina tunanin na samu shekara 6 da fara rera waƙa.
Masha Allah.
Ƙwarai.
To a cikin wannan shekarun 6, kaman aƙalla ka yi waƙa guda nawa?
To fa. Wai Bahaushe ya ce idan dambu yayi yawa baya jin mai. To amma kuma kar in faɗa in wuce adadin ƙiyasin abin da nake tunani ma. To bari in taƙaita abun domin kowa ma idan ya bibiya abun ya ga haka ne ko kuma in ya ga sama da haka ma ba za a yi mamaki ba. To nakan iya cewa cikin wannan shekaru 6 na yi waƙa aƙalla 100. Iya waƙoƙin soyayya haka nake magana amma fa. Iya waƙoƙin soyayya da waƙoƙin biki, ban da waƙoƙin siyasa a lissafin amma. Na yi waƙa aƙalla waƙa 100.
Masha Allah.
Ƙwarai kuwa.
An ce waƙa tana da sauƙi sosai ko kowa ma zai iya waƙa. Haka ne?
To ai da ace kowa zai iya waƙa ba abun mamaki ba ne. Kowa zai iya waƙa amma fa wanda Allah ya ba baiwar waƙa shine zai iya waƙa ba kowa ba.
To masha Allah, a cikin waƴannan waƙoƙin da aka ƙiyasta kaman guda 100.
Guda 100.
A cikinsu wacce waƙa ce ka fi so?
To nakan iya cewa dukkan waƙar da na yi A cikin guda 100 nan ba wadda bana so. Dukkansu ina son su saboda duka ni na yi su.
Akwai wadda ta fi zauna ma a rai.
Sai dai in ce To wadda ta zauna min a raina, gaskiya akwai waƙoƙi da dama waɗanda nakan iya cewa sun zauna min a rai, ba waƙa ɗaya ba ma. Saboda akwai waƙoƙin da ni kaina bana yawan jin waƙoƙina sosai mostly, amma idan na zauna zan ji waƙata, to su ne waƙoƙin da zan ɗauko in sa a gaba in saurara. To akwai waƙata ta yabo wadda nake wa taken Sayyidul Wujudi. Ina jin wannan waƙar fiye da yadda ake tunani. Ko kuma wata waƙa ta mai suna So Mai Raba wa Kowa Aiki. Kana akwai wata waƙa ta mai suna Maryama. Duka waɗannan waƙoƙi ne da ina zaunawa in saurare su saboda ina jin su a cikin raina. Da sauran waƙoƙi ma daban-daban dai waɗanda nake saurara, amma dai na tsinto kaɗan daga ciki. Waɗannan ukun suna ɗaya daga cikin waƙoƙin da nake zaunawa in ji.
Ina ga ka manta da wata waƙa saboda ni waƙan ina jin daɗinta.
Wace waƙa kenan?
Shakallo.
Farin wata shakallo.
Farin wata Shakallo.
Ƙwarai kuwa, wannan ma tana ɗaya daga cikin, hasali ma tana cikin waƙoƙin da na saka a cikin wannan sabuwar shekara, Farin Wata Shakallo. Tana ɗaya daga ciki.
Gaskiya waƙan ta yi daɗi sosai sosai. Bari mu ɗan saurara kaɗan. So gaskiya waƙan nan ina ga masu sauraro ma wannan waƙan ba baƙuwarsu ba ce. Saboda ni ma waƙan tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da nake so kuma nakan yi amfani da su a duk ranar da nake aiki.
Gaskiya ne.
Saboda ba za ni ce komai ba. Za a kira ba 09096934443 da yake masu sauraro suna kira tun ɗazu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Barka da shigowa, da wa muke magana?
Anty Maryam, barka da an sallah lafiya.
Lafiya lau, da wa muke magana?
Hawwa'u Muhammad Tambuwal.
Hawwa'u Muhammad Tambuwal, barka da sallah. To masha Allah, ya garin Tambuwal?